أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. A zaman da ya gabata, idan masu bibiyar mu ba su manta ba, mun ɗauko bahasi ne akan irin mahimmancin da Alkur'ani yake da shi, kasancewan shi kundi nizami cikakke da yake ƙunshi da rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Ubangiji kasancewar shi hakimun, baya yin abu babu gaya, babu manufa, babu hadafi. Wannan yasa da ya halicci ɗan adam ya kawo shi doron wannan duniya ɗin, ya kuma ɗora mishi shari'a, bai bar shi haka kara zuba ba, sai ya ba shi tsarin shari'ar da yake so ya ɗoro a kanta, ya tanadar mishi tsarin rayuwar da yake so ya gudanar, wacce za ta amfane shi a duniyarsa ta kuma amfane shi a lahira. Allah kuma cikin luɗufin shi da tausayin shi bai bar al'umma da wannan saƙon nashi Alƙur'ani su su kaɗai ba, sai ya turo jakadansa, ya turo manzo sukutum, shugaban annabawa, manzan manzanni, domin ya zo ya zamanto ya zama musu tsani, ya kama hannunsu, ya ɗora su akan tafarkin da ya kamata, ya fassara musu, ya waddaha, ya yi musu bayanin me Allah ta'ala yake nufi, me yake nema a wurinsu, me yake so su yi ko me yake so baya so su yi, me yake so su bari. Wannan duka mun yi bayani a baya. Alkur'ani irin falalar da yake da ita da girman da yake da shi ta kai shi kaɗai ne idan bawa ya bi shi a wannan rayuwar, to zai sami rayuwar ta duniya ta yi kyau, ya sami sa'ida da kwanciyar hankali, sannan kuma ya je ya haɗu da Ubangiji lafiya ƙalau. Amma akasin haka, juyawa Alkur'ani baya da barin shi da rashin yin aiki da shari'ar da take cikinsa, wannan yana haifar da koma baya, yana haifar da tawaya, yana haifar da taɓewa duniya da lahira ga ɗan adam. Mun yi bayani cewa Alƙur'anin nan yanda Ubangiji ya haɗa shi da manzo domin sai sun haɗu ne su su biyu za a fahimci saƙonsa, haka bayan manzo ya bar duniya, shi kuma manzon da umarnin Ubangiji ya haɗa Alƙur'anin da iyalan gidansa, ya ce a ci gaba da riƙo da su kamar yadda kuka riƙe ni da Alƙur'ani da na zo da shi, kuka samu ɗaukaka lokacin da kuke makaskanta, kuka sami shirya lokacin da kuke cikin duhun jahilci da ɓata, aka san ku a duniya. To haka nan idan bana nan, manzo Allah ya ce ku riƙe, ku ci gaba da riƙe Alƙur'anin tare da iyalan gidana. Wannan hadisi ne mashahuri wanda mun sha magana a kansa, baya buƙatar dogon turanci, baya buƙatar numfashi mai tsawo a kai. Wannan wasicin da manzo Allah ya bawa al'umma na cewa su ci gaba da riƙe Alƙur'ani domin shine tsarin rayuwa, shine mafita a gare su tare da Ahlul Baiti, sai zamanto mun samu kanmu wannan al'umma a cikin wani yanayi da aka samu waɗansu da sunan addini suke ƙoƙarin sai sun raba wannan abin da Allah da manzo suka haɗa. Alƙur'ani da Ahlul Baiti da manzo Allah ya ce lan yaftarika, ba za su taɓa rabuwa ba har abada, har duniya ta tashi, hatta yarida alayyal haud. Sai wasu suke ta ƙoƙari cikin hikima, cikin dabaru, suke ƙoƙarin sai sun raba Alƙur'anin da Ahlul Baiti. Ta wace fuska? Daga cikin ɗaya daga cikin hanyoyin da suke bi shine duk wata aya da take bayyanar da falalar ahlul baitin, A matsayinsu na idilil Qur'an, a matsayinsu na cikon fiffiken da Alkur'ani in sun haɗu zai tashi, sai a rufe wannan ayar, wacce za ta rufu, wacce ba za ta rufu ba, ba za ta rufu ba a yi mata tawili, wacce ba za ta tawilantu ba a yi musu kishiya. Wato ake ta ƙoƙarin sai an disashe su, sai an ɓoye wannan hasken da Alkur'ani ya ambata na su iyalan gidansa manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama. Mun kami salsali a baya, muka ɗabbaka wannan ƙa'ida akan cewa kam mutane suka san cewa Allah ya yi bayanin haihuwar Fadimatu Zahara a sura sukutun, inna a'tainakal kausar. Mutane an ɓoye musu wannan, ana fassara musu da wani abu daban da a ɗauki hankalinsu. A daidai lokacin da ake kishiyantar irin wannan da bayyana falalawa da ƙima da tsarkake ɗaya daga cikin iyayen muminai da ayoyi guda 10 wanda ake da saɓani a kansu, shin a kanta ma suka sauka ko ba a kanta suka sauka ba. Muka kawo misali na kam nawa ne mutane suka san cewa innama waliyukumullahu allazina amanu, innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu. Wannan allazina amanu din suka fahimci cewa Ali dan Abi Talib ake nufi, kamar yadda suke fahimta in aka ce saniyal isnaini iz huma fil gari. Aka ɓoye wannan, aka ɗaga wancan, aka yayata shi, duk a ƙoƙarin me? A ƙoƙarin disashe haske da martaba na Ahlul Bait. Kan mutane nawa ne da an faɗi inna ma yuridullahu li yusba ankum rijsa Ahlul Bait, kwakwalwarsu take inhisari a tsaikon Ali da Fatima da Hassan da Husaini. Bal wasu da an faɗe su ma abin da suke fara kawa shine matan manzo sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, tare da dukkan girma da jalala da suke da shi da Alkur'ani ya ba su, amma ɓaro-ɓaro manzon Allah ya cire su daga ciki. Amma wasu da sunan addini suka yi ƙoƙarin cusa su, bal ba ma su ba, a kawo wasu daban a ce su ma ai duk suna cikin Ali, domin me? Kada wannan matsayin ya keɓanta zuwa ga me? Zuwa ga Ahlul Bait alaihi wasalam su su kaɗai. Waɗannan misalsalin suna nan da yawa a cikin Alkur'ani. Sau da yawa yau misalin da za mu ɗauka guda ɗaya ne. Za mu ɗauki wata aya, kamar yadda muke faɗa, za ka samu cewa idan ayat ta yi bayani akan falalar Ahlul Bait alaihi salam, to za ka ga ba a ba ta mahimmanci irin mahimmancin da ake ba wasu ayoyin da suke magana akan wasu Ahlul Bait, kamar irin misalin da muka kawo. Sai a rufe ta a yi shiru kamar ba a san da ita ba, sai dai ɗaya biyu can a tattaɓa. Wani lokacin kuma sai an kishiyantar musu da wannan, idan ma bata kai an yi mai an ƙaryata ba. Amma a lokacin da ake so a yi ƙasa da su, inda za ku fahimci al'umma akwai san rai a ciki, shine idan aka samu wata aya da ita ba madahu ba ce, to sai ga misdaƙin da aka ɗora ta aka yi shine sai a nemo wani daga cikin Ahlul Bait ɗin sai a ɗabbaga ta akan shi. Amma ayoyin madahu irin su inna ma waliyukumullah, irin su inna a'tayna da muka ambata, irin su inna ma yuridullah, duk wa'annan an ki ɗabbaka su kai tsaye sarahatan, kuma a yayata su cewa falala ce da matsayi da suke keɓanci Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ake yayata wasu ayoyin da suke magana akan wasunsu. To idan aka samu irin wannan sai a ɓoye shi. Amma in aka samu ga wani kuma aibu, ga wani abu wanda ke tawaya ne, aka rasa kuma kanwa za a ɗabbaka shi, sai a ɗauko a ɗabbaka shi akan me? Akan su Ahlul Bait ɗin. In kuma aka samu wata ayar ita ma wacce take ba madahu bace ba, zam ne, ita ma sai ya game idan ta tabbata ba za ta yi a ɗora ta akan Ahlul Bait ba, akan waɗansu shafaffu da mai ne, wasun Ahlul Bait ne, sai ana ƙoƙarin rurrufewa, ana ƙoƙarin katange mutane daga fahimta, ba a faɗa musu, ba a yayata musu wannan al'amari ɗin. Kamar yadda ake ɓoye musu ayoyin da suka yabi Ahlul Baiti, ake ɗaga musu ayoyin da suka yabi wasun Ahlul Baiti, haka kuma ake bayyana musu ayoyi a ce sun sauka ne akan Ahlul Baiti idan ba na yabo ba ne ba. Ayoyin da suke kuma ba na yabon ba, in suka sauka akan wasun Ahlul Baiti su kuma ba a faɗa musu, sai a rufe. Mu ɗauki misalin Wannan ayar, Ubangiji Madaukakin Sarki a cikin Suratun Nisa aya ta 43 yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Wannan ayar malamai suka yi ta kai kawo, suke ta neman wai akan wa ta sauka. Ƙarshe da suka gama kewaye-kewayensu duka aka rasa kan wa za a ɗabbaƙa ta, sai aka tafi cewa ai ta sauka ne akan waɗansu sahabbai. Abin da zai baka takaici, wanda za a fara ambatan sunan shi cewa ta sauka a kansa shine Ali bin Abi Talib, shine a saman farko. Bal shi Ibn Taymiyyah da ya zo kan wannan aya ɗin gabaki ɗayanta sai ya ce me? Nazalat fi jama'atin minhum Ali bin Abi Talib. Ajib, ta sauka ne akan waɗansu jama'a, daga cikinsu Ali ɗan Abi Talib. Ya rasa duk cikin wannan jama'ar wa zai ɗauko ya bayyana wa duniya cewa aya akan ta sauka, akan shi ta akan su ta sauka, sai Ali bin Abi Talib. Kamar yadda tabbatar da shi a cikin Minhajus Sunna ɗin shi, juz'i na 7, shafi na 237. Me yasa cikin wannan jama'ar idan Ibn Taymiyyah bai iya dira akan kowa ba sai akan Ali bin Abi Talib? Me yasa? Sannan me isa yau irin su Ibn Taymiyyah ne suke cewa ga aya ta sauka kuma babban misdaƙinta shine Ali bin Abi Talib? Me yasa? Saboda zamni. Aya tana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah lokacin da kuke cikin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗa. Suka ce wai ai hadisi ne, shi Ali bin Abi Talib din, wa iyaz billah, shine da kansa yake cewa sana lana Abdurrahman bin Auf da'aman, wai Abdurrahman bin Auf ya gayyace su domin cin abinci. Fada'ana, da ya gayyace mu, wasaqana min al-kamri, sai ya sha yadda mu giya. Fa aka zatil khamru minna, sai zamanto mayen giyan ya ɗauke mu. Wa hadaratis salat, sai kuma lokacin sallah yayi. Faqaddimu fulanan, sai aka gabatar da wani, shi wani aka ki faɗa sunan shi, limamin. Faqara, sai ya zo a wajen karatun sallah sai yake cewa qul ya ayyuhal kafirun ma abdu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Ya qul ya ayyuhal kafirun ma abdu ma ta'budun, bana bauta abin da kuke bautawa, wa nahnu na'budu ma ta'budun, kuma mu muna bauta abin da kuke bautawa. Wato ya juya ma'anar aya din, wanda fassarar ta ya saba da hakikan yadda Ubangiji ya saukar da Suratul Kafirun. Sai ce fa nazalatul aya, sai Allah ya saukar da ayar ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Wai wannan shine dalilin saukar ayar. An rasa wanda za a ɗabbaka misdaƙin saukar ayar sai akan wa? Sai akan Ali bin Abi Talib. Na'am, sun ma ce cikin jama'a ne, amma jama'ar an ki fito da sunan kowa. Nazalat fi jama'atin, Ibn Taymiyyah ce ta sauka akan mutane, amma duk mutanen aka ki faɗan kowa sai sunan wa? Sai sunan Ali bin Abi Talib. Mun faɗa a muƙaddiman da muka yi a baya, Alƙur'ani tadabburi yake so. Afala ta'qilun, afala tatadabbarun. Ka sa hankalinka ka kalli wannan ayar da kyau, ko baka yi karatu ba, tambayi kanka wa'annan tambayoyin da zan yi guda biyu. Tambayar farko, sun ce Abdurrahman bin Auf ne ya gayyace su cin abinci. Larabawa a ɗabi'ar su, in an gayyace ka cin abinci, ko dai cin abincin rana ne ko kuma cin abincin dare, wato ko gaba ne ko kuma a sha, ɗayan biyu ne. To idan abincin rana aka gayyace su ci abincin rana, a ɗabi'ar Larabawa ba sa cin abincin rana sai an yi mai, sai an yi sallah. Kenan su an gayyace su cin abinci ne, suka tsaya cin abinci ba su yi sallah ba, sai su gama cin abinci sannan suka yi sallah. Sannan idan abincin rana ne, kenan sallar da ta zo musu wace sallah ce? Azahar da la'asar ce. Azahar da la'asar dama karatunta a fili ake yi har suka ji me yake faɗa, ko kuma yin ne ya kai shi har wajen ɓoye karatu ya bayyanar da karatu?
Shi limamin da ba su faɗi sunan shi ba. Idan kuma abincin dare ne, shi ma a ƙa'idar su, a urufin su Larabawa, abincin dare ana cin shi ne me idan an yi sallah. Shi ma wannan ba su yi sallah ba ne suka fara cin abinci, sannan da suka gama cin abinci suke tafiya za su yi sallah. Sannan dama sahabbai a lokacin manzon Allah yana nan a garin Madina, in sun tashi yin sallah ba masallaci suke tafiya ba, a gida suke haɗuwa su yi sallar su, ba su tafi masallacin manzon Allah ba. Ko ƙara'i za su yi? Wato tambayoyi suna nan da yawa waɗanda hankali zai warware maka ya tabbatar maka da ƙarya wannan magana ɗin da ake so sai an jingina wa Amirul Muminin Ali bin Abi Talib saboda ƙasƙanta shi. Wani sai ya ce ai wannan ba ƙasƙanci ba ne ba, lokacin ba a hana giya ba, ko kafin a hana giya, kai tun kafin zuwan musulunci Larabawa na gaske, Larabawa masu mutunci, Larabawa masu kima ba sa shan giya. Ina Ali bin Abi Talib ya koyi shan giya? Rabibu Rasulullahi ne, a hannun manzon Allah tun yana ƙarami ya tashi. A ina ya koyi shan giya har ake gayyata shi walima a shayar da shi giya? Tun zamanin jahiliya mutane masu kamala kafin zuwan musulunci ba sa shan giya. Yaushe Amirul Muminin Ali bin Abi Talib ya koyi shan giya? A hannun wa? A hannun manzon Allah. Yanzu wannan shine rabibu Rasulullah, irin renon da manzon Allah ya bashi kenan, har Larabawan da kamala ta hana su shan giya, amma manzon Allah bai tarbiyyantar da Amirul Muminin cewa kada ka sha giya ba tun kafin ma haramcin ya zo. Na'am, musallam cewa haramcin ta ya sauka tadriji, amma wannan muna zancen kafin ma musuluncin gabaki ɗaya, a jahiliya akwai wanda ba sa shan giya saboda aibu ne shan giya a zamanin jahiliyan ma, ka sha kana tambele kana maye. Mutane masu kamala cikakku tun a zamanin jahiliya ba sa shan giya. Ina Amirul Muminin ya koyi shan giya? A ina ya ga shan giya? A ina ya sami tarbiyyar shan giya kafin a haramta din muke zance? So wannan ƙoƙarin taɓa shaksiyar manzon Allah ne, a ce irin wannan mashayin giyan da har zai sha giya ya je ya bi liman mai cikin yana cikin maye su barna a karatun sallah, shine manzon Allah ya raina. Wannan taɓa shaksiyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum ya gane ko bai gane ba, a ce irin wannan shine tarbiyyar manzon Allah, tarbiyyan da shi Allah ne ba shi tarbiyya, manzon Allah, Allah ne ya ba shi tarbiyya da dukkanin ɗabi'u, har Allah ya ambace shi da kyawawan ɗabi'u, innaka la'ala khuluqin azim, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ki Allah ya ladabtar da ni kuma ya kyautata ladabtarwata, wato ɗabi'una da tarbiyyar da aka bani Allah ta'ala ya kyautata su. Irin wannan wanda samu tarbiyyar ubangijin shine ya tarbiyyantar da mutumin da ake gayyata shi walima ya sha giya. Hankali zai ɗauki wannan? Afala ta aqilun? Yaushe hankali zai karɓi wannan? Amma haka ake yayatawa. Babu malamin da zai hau maka tafsiri, an cika littattafai, an cika mahadarori, an yi rubuce-rubuce, kullum an zo kan aya sai an karanta maka, har wani zai iya fito ya hau kan mumbari ya gaya wa duniya cewa suwane da suwane suwane ɗaya yan kulab ne, suwa suke su sha giya su yi tambele, wai Imamu Ali ake so. Saboda a ɗabbaka maka wannan ayar nan babu rufa-rufa, babu tawili, tunda Imamu Ali ake so a ɗora ta akan shi, za a fito a faɗa mutane. Ba wani abu ba ne ba, ai lokacin ba a haramta ba, ba wani abu ba ne ba, ba aibu ba ne ba, tunda ba a haramta ba. Me isa ba ku faɗi sauran waɗanda kuka ce nazalat fi jama'atin ba, kuka sunan Ali bin Abi Talib kawai, idan ba aibu ba ne ba? So irin wannan uslubin na ƙoƙarin sai an yi ƙasa, tunda Ali bin Abi Talib shine wakilin manzon Allah, sirkin manzon Allah, kalifan manzon Allah, halifan Allah a doron ƙasa, bari a ƙasƙanta shi, bari a raba shi da Alƙur'ani, can a ƙaryata falalarsa, can a yi tawilin ba shi ba ne ba, nan kuma a zo ƙwaro-ƙwaro su ne yau masu yaya cewa ga aya ta sauka. Can ba mun karanta ba kuma ta ba, inna ma waliyukum Allah, sun ce allazina amanu, kwata kwata ba shi ba ne ba, wasu gama garin mu'mine ne. Amma nan su ne masu sarraha cewa la taqrabu salata, Ali bin Abi Talib ne kyakkyawan misali, misdaƙin su. Afala ta'qilun? Wace irin al'umma ce wannan? To bari mu ɗauko kishiyarta, Da yake muna muƙarana ne, mu tafi cikin Suratul Hujurat. A cikin Suratul Hujurat, aya ta 2, Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce, ya ku mu'minai, kada ku daga sautin ku, muryanku sama da sauti ko muryar manzon Allah. Wala tajhar lahu bil qawl ka jahri ba'dukum ba'da, kada ku riƙa bayyanar da maganganunku kamar yadda kuke bayyanar da maganganunku a sashen ku, kamar yadda kuke magana da junanku, kada ku riƙa magana da manzon Allah irin wannan magana. Daga murya a gaban manzon Allah, yin magana da shi ne kake magana da ɗan uwanka. Allah ya ce an tahbada amalukum, ayyukanku sai su rushe. Kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana haji, kimar manzan Allah ta kai Allah diya rusu na ayyukan da daga muryarka kurin sama da muryar shi. Wa antum la tash'urun, ku ba ku sani ba, kuna tunanin kun je jihadi, kun yi Badar, kun yi Uhudu, kun yi Hunaini, kun ba da dukiya, kun yi sallah, kun yi azumi, kun haddace kaza, kun sauke Qur'ani, duk wayannan abubuwan duka kun yi. Amma Ubangiji ya ce yana sunan ku kimar manzan Allah, duk wannan ba su da kima a gaban Allah a muƙabilin martaban manzan Allah. Daga murya kurin sai Allah ya ruso wa'annan ayyukan duka, baya buƙata. Ku ba ku sani ba. Wannan ayar an sha karanta mutane ita, kuma tana nan ana ta tafsirinta, kuma an rubuta ta, amma malamai nawa ne suke fitowa su faɗi akan wa ta sauka, suwa ake magana da su? Kamar yadda suke bayyana wa mutane la taqrabu salata akan Ali, akan sahabbai ne, daga cikin su Ali bin Abi Talib ake ambata sunan shi, ake yayata wa duniya. Me yasa malamai ba sa faɗa ita kuma wannan ayar akan suwa ta sauka, kuma wa aka ambata a matsayin manyan misdaƙin su? Me yasa malamai ba sa irin wannan? Me yasa? Ka tambayi kanka, me yasa can an ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salat wa antum sukara, aka ce akan sahabbai ta sauka, sahabban ma Ali bin Abi Talib na cikin su, duk an cika duniya da shi, kuma haka ake gaya mutane. Amma la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ita kuma me yasa ba a faɗa akan suwa ta sauka, kuma a faɗi misdaqi na ƙoro-ƙoro kamar yadda aka faɗa akan waccan ayar la taqrabu salat wa antum sukara? Wannan ayar ta sauka ne akan Khalifa Abubakar da Khalifa Umaru. Me isa malamai suke ɓoyewa? Me yasa ba a sanar da al'umma? Me isa a kansu ta sauka? Suna rigima akan tsakaninsu, su biyu suna magana, ɗaya yana faɗa, ɗaya yana faɗa akan wata ƙadiya, kuma a gaban manzon Allah. Allah ya suka da wannan, duka malamai sun sani. Amma abin da muke faɗa, me isa ba a faɗa wa duniya? Me yasa ba a yayata wa mutane? Me yasa ba a rubuce-rubuce akan haka? Me yasa ba a muhadarori akan haka? Me yasa mu taɓa jin wani ya hau mumbarin shi ya faɗa sarahatan Khalifa da Abubakar ne ai wannan ayar ta sauka akan su, Allah ya yi musu tsawa, ya hana su daga murya a gaban manzon Allah? Me yasa mu taɓa jin wannan ba? Amma wani zai iya hawa kan mumbari ya ce hana shan giya Ali bin Abi Talib suke tambele, yan club ne, kuma akan su ta sauka. Me yasa sai akan Ali bin Abi Talib irin wayancin ayoyin ake ɗabbaka su a gaya duniya, amma wannan da ta sauka akan su Khalifa Abubakar da Umar, me yasa ita ba a faɗa mutane? Nawa ne suka san ma akan su ta sauka? Nawa ne suka sauka? So irin wayannan abubuwan suna nan da yawan gaske. A ce nazalat fi Sabit bin Qais, ta sauka ne akan Sabit bin Qais. Sai aka kuma maganar me? Maganar shi wakala Ibn Abi Mulaika ya ce kanal khairan an ya halika, ya ce lalle masu alkhairi guda biyu a furucin shi sun kusa su halaka. Ya ce Abubakar na Umar, ya ce su ne Abubakar da Umar, rafa'a aswatuhuma inda nabi, sun ɗaga muryarsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa nazalatul aya, sai aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti. Shin malamai ba su san wannan ba ne ba? Wannan sababin nuzul din me yasa ba a yayata shi? Me yasa ba a kambama shi? Me yasa ba a faɗa wa al'umma?
Amma sai ina irin su Imamu Ali ne za a ɗauko la taqrabu salata, Imamu Ali ne suke suna cikin su, shine ma ake iya faɗa sunan shi. Afala ta'qilu? Me yasa al'umma ba sa wa kansu adalci? Me yasa ba sa kallon abubuwa da ido biyu? Kamar yadda muke faɗa koyaushe, ba muna faɗa wani abubuwa ne don cin mutuncin wasu. Idan har mutum malami ba zai ji kunya ba, ba zai ji nauyi ba, ba zai ji shayi ba, yana jin babu komai, zai hau mumbari ya kalli al'umma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, akan sahabbai ta sauka, Imamu Ali yana cikin su, shine babban misdaki. Allah ya hana su wannan domin shan giya suka yi lokacin sallah ya suka yi tambele, limamin su ya barna. Za a iya gaya wa wannan duniya ta zauna lafiya, babu abin da zai faru, al'umma suna jin babu komai, daidai ne aka yi, aya ce ta bayanin su, hadisi ne tabbatar da haka, malamai sun rubuta littafan su. Menene kuma laifi? Menene kuma kake jin ɗari? Me kuma kake jin tsoro? Me kuma ya hana ka ka faɗa duniya la tarfa'u aswatakum, ita kuma akan Abubakar da Umar ta sauka, sun yi daga muryarsu gaban manzon Allah, Allah ya yi musu tsawa, ya kubar da su, ya hana su. Me isa laifi? Me yasa ba za a faɗi wannan ba? Idan har faɗa wannan laifi ne, me yasa wancan ya zama ba laifi ba? Amma yanzu sai a yaudari mutane a han kunji, za a zagi wani, za a ci mutuncin wani, saboda yawo da hankalin mutane da kuma ƙoƙarin disashe gaskiya da kuma hana mutane zuwa ga iska riska abin da ake so su riska. Alƙur'ani da Ahlul Baiti ba su rabuwa. Na'am, ana iya wahalar da su, kuma mun faɗa duk wannan mukaddimar da muke, abin da muke so mu kai zuwa gare shi insha Allah shine ba za ka fahimci Alƙur'ani ba, ba za ka shirye da shirye Alƙur'ani ba, ba za ka haskaka da hasken Alƙur'ani ba, ba za ka saitu da saituwar Alƙur'ani ba, sai idan ka karɓe shi daga hannun Ahlul Baiti. Wannan musallam ne, kar ka wahal da kanka, ka yaudar kanka. Amma in ba haka ba, to za ka ci gaba da karɓo irin wannan kwamacalan, irin wannan jagwalgwalan na fassarorin, ta sauka akan wani, wancan kaza ne, wancan ba shi ba ne, wancan za a juya maka, a mai maka da fari ya koma baki, a mai maka da sama ta koma ƙasa, daidai a mai da shi ba daidai ba, a dagula maka al'amuran ka kasa gane ina ne gaskiya. Wanda shine abin da yake faruwa a wajen mafi yawa daga cikin malamai. Muna fatan Ubangiji Madaukakin Sarki ya tsare mu, ya kiyaye mu irin wannan son zuciya din. Allah Ta'ala ya bar mu da Alkur'ani, ya bar mu kuma da Ahlul Baiti a matsayin masu fassara mana Alkur'ani, albarkacin wannan wata mai alfarma. Insha Allah sai a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.